Idan na faɗa abin da matata ta yi sai kowa ya tsane ta, in ji G-Fresh. Ungulu na shirin komawa gidanta na tsamiya shi da Baby Nice. Duk wani boye-boye dai ya ƙare, ta tabbata auren G-Fresh da Sayyida Sadiya Haruna na fuskantar barazanar wargajewa tun kafin a cika wata ɗaya da shagalin biki, da ɗaura auren ku wata ɗaya kenan da sati 2. Tun bayan dawowar Sadiyan daga aikin hajji dai, wasu suka fara lura da rashin walwalarta, babu wani rawar jiki irin na amare, inda Hauwa suke cewa ta fara da na sani ne da auren, wanda G-Fresh din ya fito ya bayyana ba da na sani take ba, shi ya hana ta yin bidiyo a shafukan sada zumunta, amma ba wannan dama take ba. Da yin wannan washe gari sai shagalin biki aka gani ana cashewa ango har da kukansa na murnar tarkonsa ya kama kurciya. Yayin da ita ko amaryar ta kuranta angon nata ta bayyana shi din wata addu'ar ta ce da Allah ya amsa. Dama ta daɗe tana addu'a samun miji na gari. Asali ma a umara da ta je ta roki Allah kar ta koma aikin hajji ba tare da aurenta ba, inda Allah ya amsa addu'arta ya bata miji na gari. Sai dai fa sati ɗaya da biki sai aka fara lura da amarya ta goge komai na bikinta a shafinta, gami da canja suna daga matar G-Fresh zuwa ainihin sunanta da na mahaifinta a shafukanta na sada zumunta. Lamarin da ya fara jefa ayat tambaya a auren nasu, kafin daga bisani ma aka ji cewa angon yayi yaji. Batun da ya fito ya ba da uzurin rashin network ne ya saka ya bar gidan, ba yaji yayi ba. Sai dai kwatsam a jiya sai ganin bidiyon G-Fresh din aka yi cikin yanayi na rashin lafiya, yana faman nishi gami da bayyana yana cikin tsananin rashin lafiya. Sai wasu 'yan mata ne suka taimaka suka kai shi asibiti. Lamarin da wasu ke tambayar to ina matar tasa, wasu ko na ganin ko ƙoƙarin jawo hankalinta ne ya saka ya bayyana 'yan mata sun taimake shi.
Wayyo Allah na. Jama'a, ina cikin wani hali. Ina cikin wani hali. Ba ni da mahaifiyata ta rasu. Mahaifina ya rasu, ba ni da wanda zai kula da ni. Allah ya arzuta ni da mata ta gari. Tun safe ba ni da wanda zai kula da ni. Sai wasu 'yan mata ne saboda 'yan uwana ba su san gidan da nake ba. Wayyo Allah na. Allah ka arzuta ni da mata ta gari. Allah ka bi mana haƙƙina, Allah ka arzuta ni da mata ta gari.
Lamarin da ya kama fim bayan Garba ya murmure aka gan shi ya fito yana yi wa 'yan matan nan godiya, ciki har da Baby Nice, budurwar da ya koma gurinta bayan sun samu saɓani da Sadiyan kafin auren su. Inda a ƙarshen bidiyon yake bayyana ya ji matar tasa tana wasu maganganu a live, inda ya ce da zai faɗa abin da ta aikata da sai kowa ya tsane ta, amma ba zai faɗa ba, kuma har yanzu da igiyoyin shi uku a kanta.
To alhamdulillahi, to alhamdulillahi, yau jiki ya yi ƙarfi yauwa. Jiya ko magana ba na yi. Jiya ko magana ba na yi, gani har na yi wanka ma zan tafi shagon salon ɗina in gaya yara na suke aiwatar da aikinsu yau. So alhamdulillahi, na son yi amfani da wannan damar in gode wa 'yan matan da suka bani gudunmawa jiya, wato ɗoki na gaggawa suka kawo mini. Yauwa, su suka kai na asibiti, suka kai ni aka kwantar da ni asibiti, suka bibbiya kuɗin duk abin da ma za a yi. 'Yan mata ne guda uku, ko in ce muku guda huɗu. Yauwa, ɗayar ban riƙe sunanta ba, ƙawar su Hafsat ce. Yauwa, so akwai Hafsat, akwai Aisha the Black Beauty, sannan akwai Baby Nice. Baby Nice ta yi mini ƙoƙari, ta yi mini halacci jiya, ta zo ta yi kujiba kujiba da ni. Yauwa, so alhamdulillahi, alhamdulillah. Sannan ni bana wa kowa nema da wani irin sharri ko wani menene. Kuma in kun ga ina wani magana ina wasa a social media, comedy ne. Yauwa, is my way out. Wasu suna hayya hayya kai wawa ne, ba ku da hankali. Ana yi da kuɗi a samu wawa. So shine ina son godiyan nan, sannan ina gode wa duka waɗannan 'yan matan da suka kula da ni, including Baby Nice. Baby Nice, she's a nice girl. And abin da nake so in sanar da ku shine, na ji matata tana hawa live tana dan wani kaza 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 menene menene, ni ban da menene. Ni fa ba zan fito, in nace zan fito in faɗi mai ta yi, na rantse da Allah sai kowa ya tsane ta shekara 10. Sai kowa ya tsane ta shekara 10 in nace zan fito in faɗi. Amma daga wannan magana ma ni ba zan ƙara wata magana ba. Yauwa, saboda kowa ya san ni bana ƙazafi, bana ƙarya, bana kaza, bana kaza.
Yawwa, soyayya ce ta jani. Yawwa, in ma an ce mun wawa akan soyayya, na san soyayya ce ta jani. To amma in na fito na ce zan faɗi mai ta min akan wannan auren namu, za ku sha mamaki. Kuma har yanzu tana nan da igiyar aurenta uku. Yawwa, igiyar aurenta uku a kanta. Alhamdulillahi. Yawwa, sannan Allah ya shirye ta. Yawwa, mai shiriwa ce, Allah ya shirye ta. Yawwa, ni dai na yi nan saboda magana ake ta kishi a mai faru.
Wannan ya tabbatar da tsamin alaƙar ma'auratan da kuma alamar ƙoƙarin komawa ga tsohon budurwarsa, wanda kafin a kai ga nan ma an ga bidiyon shi yana rungumar wasu 'yan mata da suka kawo masa ziyara, wanda wasu ke ganin duk salon cusa haushi ne ga Sadiya.
Magana ake ta shiloli. Shiloli tuwon madara mai faru. Magana ake ta tuwon madara.
Mu fans ɗin shi ne tun daga Kaduna muka zo.
So all the way from KD, I want to appreciate it, guys. I want to appreciate it. So lovely, so amazing right here. Mwah. So lovely, so amazing right here. KD, ku ga min da yaro na Kaduna mai faru.
A halin da ake ciki dai, tuni Baby Nice ta fara haɗa hotunan da G-Fresh ɗin tana masa kiranye irin na soyayya.
Masoyi dawo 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 wai go juyo zuciya ta daina bulayi dawo dawo gari zafi masoya dawo dawo wai go juyo zuciyar kuna ta bulayi dawo dawo.
Ina da aboki ne.
Game da batun da Sadiyan ta yi a live kuwa da ake ganin yana da alaƙa da batun auren nasu, shine wasu shawarwari biyar da ta bawa 'yan mata, wanda a ciki ake ganin cikin hikima ta jefa wa G-Fresh ɗin magana, musamman da take cewa idan kaga mutum yana shan wahala, ka taimake shi amma ka bar shi a inda ka gan shi. Wanda har batun irin halin da suke ciki na barinta da aure aka ba tare ta san matsayarta ba, sai da ta shigo da shi cikin hikima a dogon jawabin da ta yi.
Shawara akan me kace?
Ba wa 'yan matan mu shawara musamman na TikTok.
Shi ne ai mu kama sana'a.
Yi shiru mana faɗa.
Eh, kuna ji na gabaki ɗaya?
Duka muna jin ki Amina Luwa ga tana a ƙasa.
Eh, shawaran da zan ba ma ba matan TikTok kaɗai ba, matan duniya gabaki ɗaya. Abu na farko shine ka kama sana'a. Ka san mu mata muna wahala yanda ba a tsammani, muna wahala. Mace ce za ka gan ta yi aure bai yi ba, ta haihu a wancan gidan, za ta kara yin ƙoƙari ta yi aure, ta je wancan gidan ta kara haifun, all is not working, ta kuma yin auren, ta kuma yin auren. Ba a san matsalan daga ina yake ba. Sai mutanenmu kuma sai su kasa ganewa da cewa tun kafin ta zo duniya Allah ne ya riga da ya rubuta mata wannan abin, rubutacce ne. Idan maza 100 ne Allah ya ce za ta aura, duk sai ta zagaya kansu ta aura kafin ta bar duniya. Mutanenmu sai suka manta da wannan. Sannan idan abu ya samu mace, idan ta zo ta ce haka kaddara ta ta zo min, sai wasu kuma marasa tunanin cikinmu sai su ce wai ana wa kaddara sharri. Mace tana gidan mijinta, abin da bai taka kara ya karya ba, idan bai sake ta ba ma, idan yana ji da wulakancinsa, yana iya ya ce mata, ki je gida sai na neme ki. Allah ya sa kuna ji na.
Muna jin ki ranga da ɗau.
Ai muna jin ki ranga da kowa sa waya sai a mutu kawai ana jin ki.
In ba sa mutu ba, ba za mu ji
Ki je gida.
Yawwa, 'yan comment ku yi haƙuri za mu dawo.
Okay, ki je gida sai na neme ki. To ki je gida sai na neme ki. Ki je gida sai na neme ki a wani matsayi nake? Wani zai rabu da matan shi da 'ya'ya, ya ƙasa gane da cewa wannan 'ya'yan ko da an rabu, responsibility na wannan 'ya'yan yana kansa, sai ya kasa ganewa. To shawara ce guda uku zan bayar a nan. Na farko, ya zamto zuciyanki mai kyau.
Kar ki damu da abin da wancan kowa ce za ta faɗa a kanki. Na biyu, idan kika ga mace ko namiji ne yana cikin wata rayuwa na wahala kuma kina tausaya mishi, the best thing you can do is that mutanenmu na cikin duniyan ne suka lalata duniyan, ba wai duniyan ba ne ya lalace. The best thing you can do is that ka taimaka mishi sai ka bar shi a gurin. I'm talking based on experience. Taimaka mishi ka bar shi a gurin.
Power off.
Sannan abu na uku shine, no matter what, no matter what, ki kama sana'a. No matter how little it is, ki kama shi. Baki san ta inda Allah zai yi blessing ɗinki ba. Sannan shawara ta ta huɗu da mata shine, idan kin yi aure ɗaya kin fita, biyu kin fita, uku kin fita, never give up. Idan ke 'yar sunna ce, dole ki so sunna. Never give up a wannan rayuwan, keep pushing it, keep pushing it. Sannan idan abu yana damunki, if you want that thing to be a secret, never discuss it with anybody, because the more kika yi faɗa ma wani, it's no more a secret. Wancan ma yana da bestie zai ce mishi amana, wancan ma yana da bestie zai ce mishi amana, sai ki rasa ta inda magana ya zai fita. Sannan akwai wani babban gangancin da mata da maza dukkanmu in ce muna yi, amma astagfirullah wa atubu ilaika, ni bari in cire kaina aside saboda ni na san ba na yi, kuma I will say it and repeat myself again. Mata da maza, don Allah ku haƙura, ku kama ibada, ku sake wani malami da boka. Allah baya son kishiya. Wannan abin shi yake damun society mu. Akwai wata kawatan da na sani ko tuntuɓe ta yi sai ta kira malamanta. Kuma wai kina ikirari ke musulma, kina salati ma annabi, kina sallah. Ina kike tunanin salatin ki yake tafiya, sallan ki yake tafiya? Huci baki believing da Allah ba, komai sai a ce wai ni akwai mutane da suke shagaya mun wai in haɗa su da malamai na. Bani da wani malami ko malama wanda ya wuce mahaifiyata da mahaifina. So harkan boka da malaman nan da mata da maza ya yi yawa, ya zama ruwan dare, amma count me out. I'm so proud of myself, tun nake ban taɓa shirka ba. Kuma ina roka har in koma zuwa ga Ubangiji kar in yi. Amma na zauna da masu yi, na gani da masu yi, mutane da dama a cikin kaso 100 gaski. To, amma kun ce muku kai, muna cikin Saudiya wata tana waya da malaminta. Ina za ka gan daidai a rayuwanka? Sai ka ce wai kana yin abu Allah baya taimaka maka. Which you do not believe in him. Sannan shawarata na ƙarshe da zan bayar is that duk abin da mutum zai maka, most especially a wannan social media, duk abin da mutum zai maka, ka yi ƙoƙari ka danna zuciyanka, ka ba wa kanka haƙuri, kar ka yi faɗa da kowa, kar ka mayar mishi da martani. Idan har ka san wannan abubuwan da mutumin nan ya faɗa a kanka, ka san baka yi ba, ka tashi ƙarfe 2 dare ka haɗa shi da Allah. To Allah zai dube ka ya shiga lamarinka. Amma abin da mutanenmu suka kasa ganewa yanzu, for example, da ni da kai na samu matsala, sai in zo in faɗa sharrinka, ba zan faɗa nawa ba, ba zan faɗa asali storin da ya faru ba. To Allah baya yafe wannan laifin da tsakaninka da mutum. So ‘yan uwa, duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda Allah. Idan za mu bari, mu bari saboda Allah. Most especially ni ma mata ne nake faɗa wannan magana, mun fi shan wahala. Babban shawara na ga mata, ku dage ku nema kuɗi, ko auren ki 10 ne mama na, don't give up, still give a try. Haka nan kaddaran ki ya zo miki.
Da wayanki da dabaranki da iliminki bai isa ya kautar da ke daga kaddaran Ubangiji ba, rubutacce ne. Duk duniya babu wanda ya kai iyayenmu son mu, to ko su ba su isa su goge ba. Shine shawarata. Sannan dan Allah dan Annabi, most especially mata, wa'annan faɗace-faɗace da abubuwan da muke a social media ɗin nan is going to affect us. Is going to affect us nan gaba. Please, we should try and limit it kaɗan kaɗan. Kuma idan kina yawaita sallah, ki dinga ce Allah ya shiryar da
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.